Da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan uwa, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan mimbari mai albarka na wannan masallaci mai albarka na wannan ƙungiya ta ‘yan uwa musulmi, ƙungiyar Form 1, a nan headquarter ɗinta da take unguwar Utako a birnin tarayya na Najeriya, Abuja, muke kawo muku wannan hutuba. Wannan hutuba, lokacin da muke magana, muna magana ne akan hutuba ta ƙarshe a wannan wata mai albarka. Watan Allah, watan rahama, watan ɗiyautawa daga wuta, watan da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa lalle akwai wani dare a cikin wannan wata, wanda wannan dare idan ka samu sa'a ka yi azumi, ka yi ibada a cikin shi, daidai yake da ibadar wata 1000 da babu wannan daren a ciki. Wannan wata, wannan dare kuma shine daren Lailatul Qadr. Ɗan uwa, wannan wata mai muhimmanci muna ban kwana. Lokacin da muke ban kwana, muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu da muka yi, ya karɓi dukkan ayyukanmu da sallolinmu da sujudanmu da ruku'inmu da sadakokinmu da azuminmu da duk wani aiki da muka yi. Muna fatan Allah ya karɓa mana a cikin watan nan da kuma kafin watan nan da dukkan ayyukanmu, ya Ubangiji. ‘Yan uwa musulmi, ban kwana muke da Ramadan. Lalle ban kwana muke. Babu tabbacin wata shekara za mu tsayo a nan ko za mu zo a wannan masallaci a matsayin Juma'a ta ƙarshe a watan Ramadana. Yana yiwa ya kasance wannan shine Ramadana na ƙarshe a rayuwarmu. Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari, har yanzu lokaci bai ƙure mana ba. Duka inda aka fito, abin da muke nema insha Allah a cikin wannan daren na yau Juma'a, yau Juma'a da daddare, ana tsammani duk ibadar da muke, wannan ita ce baje koli, ita ce ranar bonanza, ita ce duk abubuwan da muke yi, wannan daren ne muke nema. Kamar da kuka san, duk wanda ya je hajji, da mai yin ɗawafi, da mai yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, da mai ziyartar masallacin Annabi, da mai jifa shedan, wai kun san duk babban abin da kowa ke buƙata ya kai shine hawan Arfa. Duk abin da ka yi Maka ka je hajji, in baka yi hawan Arfa ba, aikin ba mu cewa aikin banza ba ne, amma dai ka sani kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Haka duk aikin da ka yi a Ramadana, in dai baka tashi ba, baka samu ibada a cikin wannan daren na Lailatul Qadar ba, to kai kan an yi kancin wato kurar kasuwa, an shawo ka, an shammace ka. Kuma wannan ya kamata ma a riƙa maka caji, saboda ba ƙaramar hasara ce kai ba. Don haka jama'a, yau ba bacci. Yau daren 27, ina ga yau ne ko? Yau daren 27, yau 26. Dama ga wasu ibadu ana kula da dare yana zuwa kafin rana. Gobe 27, to yau da daddare shi ne daren 27. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi Lailatul Qadar a cikin kwanuka na mara, shine odd number, shine 21, 23, 25, 27, 29. Amma mafi yawan malamai, mafi yawan sahabbai sun tafi akan cewa lallai 27 ɗin nan shine Lailatul Qadar ke bayyana. According to experience ɗinsu, according to shekaru da suka gani, duk ba alamu sun bayyana na cewa daren 27 daidai. Don haka ba wasa, ba doguwar hira a yau, ba dogon chatting. Waya ka aje ta, yau dare ne, 'yan awanni ne, kuma wannan awannin suna farawa da rana ta faɗi har zuwa asuba ta fito ta ranar 27. Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Tun daga magariba amincin Allah ne har alfijir ya fito. Don haka jama'a, duk wanda ya samu bai kamata ya yi bacci ba. Wallahi baka da tabbacin za ka kai wata shekara, in ma ka kai ba wannan bace. Don haka ka roƙan mu wannan ƙasa tamu, ka roƙan mana cewa ya Allah, ka kawo mana sauƙin wannan tsanani da muke ciki. Ya Allah, ka kawo mana sauƙin talauci. Wannan insecurity da muke da shi, ya Allah, ka kawo mana agaji. Allah, ba mu da kowa sai kai. Ka yi amfani da wannan dama ka roƙan mu kanka duk abin da kake so ka roƙi Allah na duniya da na lahira. Ba ana maka ba.
Ka nemi lahira, ka nemi duniya. La tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta rabonka daga cikin duniya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka kyautata kamar da Allah ya kyautata ma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Don haka roƙi duniya, roƙi lahira, roƙi Allah ya baka mota, roƙi Allah ya baka gida, roƙi Allah ya baka mata ta kirki, roƙi Allah ya baka duk abin da kake buƙata. Sannan lahira, ya Allah ka ba mu aljanna. Aljanna na kuma annabi ya ce in za ka roƙa, kar ka tsaya kusa kusa, roƙi firdausi. Fa innaha a'la aljanna wa awsatuha. Don haka roƙi firdausi, Allah mai sauƙi ne ga Allah. Allah bai ganin komi ba wanda aikin shi wallahi zai iya isa mashi aljanna. Illa an yatagammada ni Allah, haka annabi ya ce, bi rahmatin minhu wa fadla. Don haka roƙi firdausi Allah, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah bai ba mu firdausi ba wani abu ne ba. Allah bai rage Allah da komai, Allah na iya ba mu. Fatan Allah wannan daren Allah ka sa muna cikin masu raya shi. Allah kuma ka ba mu iko da zagewa da ikhlasi a cikin raya wannan daren. Allah ka karɓi ibadan mu. Fatan mu yi ƙoƙari da rana ta faɗi, kada ka je yadda as usual da kake azumi, ka sha ka kwanta da mi da sauransu. Wala wannan daren ba na wasa ba ne. Sahabbai idan kaga aikin da suke yi da jira na wannan abin, idan aka kawo maka kisoshin yadda sahabbai suke neman wannan lailatul qadar, to lalle kai ka san wannan dare ba na wasa ba ne. Nan zan dakata, amma akwai kiran da nake son yan uwa masu mulki. Ya ku masu mulki, ku ji tsoron Allah. Tsanani ya yawa. Tsanani ya yawa. Wannan satin da muka shiga nake muka samu labarin cewa an ce za a ƙara kuɗin wuta. Kuma dukkan alamu kuɗin wutar an ƙara su. Dan na ga wata ta fito tana magana, ni ma na sayi wuta, lalle na ga ba unit ɗin da na saba samu ba, shi na samu. Don haka muna jan kunnen masu mulki. Wallahi in tsanani yayi yawa, mutane revolting suke. A tarihin duniya gaba ɗaya kan kakaf, zanga-zanga da tarzoma da juyawa da juyin juhali ya faru ne ta tsanani da bala'i yawa mutane yawa. Wallahi ba mu fata shi a Najeriya. Mun ga abin da ya faru a Sudan. Sudan ta lalace. Duk wanda ya san yadda Sudan take, ya zo ya gani yadda Sudan take, saboda ya civil abin nan faɗan da suke yi da 'yan ƙasa da gwamnati, ƙasar ta lalace gaba ɗaya. Duk wanda ya san Sudan sai ya baƙin ciki. Za a kashe mutane ko da yaushe. Bore ba alkhairi ba ne. Duk wanda ka ji yana kiran bore bai san abin da ake ce ma bore ba. Za ka rasa uwarka, za ka rasa ubanka, za ka rasa ɗanka, za ka rasa matarka, ka ɓace. Wani ya ɓace shi kenan, wani zuriya shi ta ɓace shi kenan, wani ya bar ƙasar ya barta. Ba mu son haka. Wallahi ba mu fata ga ƙasar mu. Wannan ita ce ƙasar mu ta kaka da kakanni. Muna kira ga gwamnati, tsanani ya yawa. An cire subsidy, an zo an cire kuɗin wuta. Mutanen nan fa jini da tsoka suke da shi. Wallahi 'yan sanda da sojoji mutane ne. Mutanen nan su ne 'yan uwansu. Mun ga abin da ya faru lokacin da aka so a yi juyin mulki na Turkiya. Mutane sojoji ba su yawa mutane komai, don cewa suka idan muka kashe ƴaƴanmu za mu kashe, ƙannenmu za mu kashe. Suka yi shiru, suka yi saranda. To in tsanani ya yi tsanani, security bai amfani. Dan su ma security in suka halba, ƴaƴansu za su halba, surukansu za su halba, ko ba haka ba? Don haka muna kira ga gwamnati, babu burgewa na a tara kuɗi, a tara kuɗi mutane suna cikin wahala. Yanzu dai mun ga yadda aka tatse talakawa, aka miƙa ma gwamnoni na state. A tarihin Najeriya ba a taɓa samun lokacin da gwamnoni suka samu kuɗi ba irin wannan lokaci. Amma kun ga canji a state? An gani canji a aiki? Suna nan suna parking ɗin kuɗin, suna sayan gidaje a Ingila, a Amerika. Don haka ina amfanin gwamnati ta matse talaka, ta cire subsidy na mai, ta cire subsidy na wuta, amma talaka na ihu ihu, su kuma wasu 'yan ɗaiɗaiku, 'yan tsiraru suna jin daɗi. Ni ina ganin wannan in tsari ne, policy na economy ne, wannan kuskure ne. Kuskure ne. In Turawa suka ba masu mulkin wannan, wallahi sun aza su ga gadar da ba ta kai su, sun kai su ga gadar zare. In a can Turai ya yi aiki, munan bai aiki. Aƙalla abin da talaka ke samun sauƙi, Shine wannan subsidy na mai da na wuta. In babu wuta, talaka zai je ya sayi mai sa majan ɗin shi, mai ɗinkin tela yayi, mai aski yayi, mai wada abin nan cajin batir yayi, mai yayi. To lokacin da tsanani ya tsanani, yanzu an ƙara kuɗin wuta 300%. Idan ka sayi wuta, idan ana baka unit abin nan 60, to yanzu idan ka sayi unit 20, 300% increment. Don haka wala gwamnati ta abin da take babu hikima. Ina amfanin an tara kuɗi amma talaka na cikin wahala? Ashe ba har aro kuɗi ake ba a yi subsidizing. Duk duniya, duk duniya babu inda ba a subsidy, ko na abinci, ko na fanke, ko na biredi, ko na mai, duk duniya har America ɗin. America ba ma subsidy ba, 'yan zaune gari banza akwai wanda ake ba su albashi, a ɗauki kuɗin gwamnati a ba su don a zauna lafiya. To in har zaune ɗan iska an ɗauki kuɗi an ba shi domin a zauna lafiya, ina ga shi wanda yake sana'a ya rufa ma kanshi asiri, ya rufa ma 'ya'yan shi asiri, ba za a taimaka mishi ne sauƙin sana'a ba? Ina amfanin kuɗin ƙari? Ina za mu je da wannan bala'i? Ƙasar mu muna da arziki. Wannan kuɗin wutar da ake cewa wai shugabanni an sai dan wasu wuta tun lokacin Jonathan. Shin waɗannan ba 'yan ƙasar mu ba ne? An ka sai dan kuɗin wuta? A kira su, cutar da suka wa Najeriya, an sai dan muku wuta, an ɗauko kuɗin gwamnati an ba ku, ba abin da suka ƙara waɗannan da aka sai dan muku kamfuna na wuta NEPA. A kawo su, suna nan ba su mutu ba. A je kotu, akwai sharuɗan da aka gindaya, a koma kar da wutar. Yanzu saboda 'yan tsiraru za a azabtar da wajen fiye da miliyan 200. Subsidy da aka ce an cire subsidy saboda wasu ne masu kuɗi ake wa subsidy, 'yan tsiraru ne fa. Yanzu kowa ya ji da jikin shi. Yanzu muna ganin Saudiya ta yi arzikin Najeriya? Ba ta yi arzikin Najeriya ba. Saudiya mai suke da shi? Mai kawai suke da shi. Saudiya, kai da ɗaukar ƙasar Saudiya, kai ka san wallahi akwai bala'i. In kana so in za kana daga Makka zuwa Madina, ce mai mota ya tsaya ka ɗan ɗauki ƙasa ka murza haka ka gani, kai ka san akwai bala'i a ƙasar nan. Rahama Allah ce. Amma babu abin da arzikin da Najeriya ba ta da. Muna da mai, muna da gas, muna da arzikin noma, muna da auduga, muna da manja. Kai in ka tsaya kuma babu state ɗin da ba ta da arziki. A ce ɗan ƙasa yana abin nan ordinary ɗan Najeriya, average ɗan Najeriya mai abin nan rayuwa na wannan fa mai aiki fa, mai aiki fa rayuwa na son ta buwaye shi. Abin da nake nufi, mai aiki tun daga level 16, in dai mutum ba ɓarawo ba ne, wallahi kowa wahalce yake. Ma'aikaci, duk wanda yake ma'aikaci, in dai ba ɓarawo ba ne, ba ɓarawon gwamnati ba, na rantse da Allah wahalce yake, wahala yake. To har ina wani irin policy ne? Shin ba ana policy don talakawa su ji sauƙi ba? Annabi me ya ce? Cewa yayi abin nan, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tasarrufu ra'i manutun bil maslaha. Ko da ke ka'ida ce, hadisi ne an ka mai da ita ka'ida. Abin da shugaba duk zai ya kamata ya kasance for the interest of public. Any policy that government wants to take action on it, it must to serve the public interest. This is the text of Islamic Sharia. What is the important? To bring the policy, to bring the hardship of the citizens. Don haka, ni ina kira gwamnati, wallahi muna son wannan gwamnati. Ko babu komi gwamnatin nan mun murgina hancin arna a ƙasa wanda suke so su nuna mana cewa sun fi mu yawa, sun bi da sauransu. To yadda mu aka kawo wannan gwamnati, ba mu son mu ma ta yi failing. In ta yi failing, lalle mu da muka kawo ta mun yi failing. Kuma ba mu son ƙasarmu a tashi ana zanga-zanga. Ba mu son a yi revolt, a yi tawaye. Don tawaye babu abin da ba ya kawo alheri. Amma dole mu gaya ma gwamnati, wallahi ba ma kowa munafuci. Ba ma kowa munafuci.
Mun faɗa a lokacin Buhari, mu muka kawo Buhari, ni na faɗa. Ni ɗin nan ina ciki. Mun kawo Buhari. Mun yi ma Buhari campaign. In abin ka je ka tambayi Buhari. Ni mota ta na ɗauka ina zuwa wajen masu shayi ina cewa a zaɓi Buhari, ku je ku yi abin nan. Da bai yi ba, a mimbarin nan da ko'ina, har inda ba a huɗuba na yi huɗuba, har embassy na Saudiya lokacin ina Imam a wancan lokaci. Ba inda bai magana ba akan Buhari. A zaɓe shi da kuma ya saba, mun zo mun faɗa. Wannan shine adalci. Amma wai dan ka zaɓi mutum ya ƙi yin daidai wai ka ƙi faɗa, wala munafikin Allah kake. Don haka ba mu tsoron kowa. Yadda muka so gwamnati haka muka so gwamnatin Buhari, yadda gwamnatin Buhari ta ƙiya kowa ya shaida mana nan muka hitowa mu yi Allah wadai da ita. Kuma wallahi gwamnatin Buhari ɗin nan da kuke gani, aƙalla gwamna wanda ni sani, tsakanin wanda ni sani ina mu'amala da shi, tsakanin kudu da arewa ya fi gwamna 15 na gwamnatin Buhari. Minista wanda nake mu'amala da shi ta kudu da kudu ya fi gwamna, ya fi minista 10, amma kuma haka nika zo in hau mimbari in faɗa. Haka abin is not personal. To mu matsayin mu na ɗaliban ilimi dole mu faɗa, mu ɗebe hakkinmu. In gwamnati ta yi to, in ba ta yi ba ta sani. Kai dai ka ɗebe hakkinka. A matsayinka na malami ka yi abin da ya kamata ka yi. Haka wallahi muna kira gwamnati, wannan policy ne take ɗauka, policy ne waɗanda ba su kai ka ga sa'ida, wahala ake yi. Ko da ka ɗauki tsanani, ka ga abin nan ba zai kai ka ba, sai ka canza. Ba dole sai ka ɗauko kowace ƙasa, kowa da irin mu'amalar da kake mishi. Ko mata biyu kake da ita, yadda kake tafiya da wannan, wallahi dole ka canza. In ka ce da za ka tafi da wannan, to za ka yi failing. Don haka dan wata ƙasa ta ɗauki wani policy ta ci nasara, ba lalle ba ne Najeriya a ɗauki wannan policy a ci nasara. Haka gwamnati ku ji tsoron Allah. Policy ɗin nan ku yi review ɗin shi. A kawo ma talakawa sassabci. Barayin da suka sace kuɗi suna nan ba su je ko ina ba. Barayin gwamnatin Buhari suna nan, ministocin gwamnatin Buhari ba inda suka tafi. To yanzu saboda ministocin gwamnatin Buhari da gwamnonin gwamnatin Buhari sun sace kuɗi sai a wahal da mutane? Can sun sace kuɗi sun wahal da mutane, kuma yanzu sai a ƙyale su, akwai adalci? Ba su suka saci kuɗi ba, Buhari ma na nan. In ma Buhari shi ma an gani a kama shi, ko an ce ba a kama tsohon shugaban ƙasa ne. To amma saboda suna nan zaune gidajensu ba, in ba ku sani ba za a san gidansu. A sa ni gaba za a duk wani minista na san gidan shi. A kama su, ba su ne barayin ba, ba su ne su aka ce suka saci gwamnati, suka saci kuɗi ba, ba su ne aka ce suka abin ba. To in har gaskiya ne a kama su. Amma saboda wasu 'yan tsaranu sai mu kama ta azan abin nan. Wallahi tsanani yayi yawa, Allah mutane ba su tolerate. Don haka a kamo, in har ma shi ma Buhari yana ciki, a kama shi. Duk wanda ya bari ya kwana gidana yau, Allah ɗaya ba mishi albarka. Ba magana ce ta wai abin nan ba. Kun gane ko? Dan kusa wasu da an yi magana Buhari gani suka yi kamar an ce annabi. Kai ba ka san Buhari ba. Kai ba ka san Buhari ba. Ni na san Buhari, ga ɗan nan mai ɗaukar bidiyo, muna da hoto da shi, ba so ɗaya ba abin nan ba. Mun zo. Don haka, it's not personal. Ba wanda bai sani gwamnatin Buhari, ba wanda bai sani ba. To don haka, in an ce su ne a kama su, amma in ba a kama su ƙarya ne. Allah ya samu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'a ad-din wansur ibadak al-muwahhidin. Subhana rabbika.